Sabon gwamnan Kano, wanda mutane suka fi sani da Abba Kabir Yusuf Gida Gida, ya hito ya bayyana wani mugu-mugu da aka so a yi masa a lokacin zaɓen nasa, inda ya ayyana hakan ne a lokacin da yake hira da wani gidan rediyo da ke Kano mai suna Freedom Radio. Ya ayyana hakan ne a wani mugu-mugu da aka so a yi masa a lokacin zaɓen nasa, inda ya ce sun bayar da ballot paper wadda ke ɗauke da jam'iyyar suna da dushi-dushi, sunan jam'iyyar su da hoton da jam'iyyar suna da dushi-dushi a cikinta. Inda ya bayyana hakan ya ɓata masa rai sosai matuƙa gaya. Ya ayyana hakan ne domin mabiyansa su san irin mugu-mugun da aka yi a lokacin zaɓen nasa. Har yanzu kotu ba ta sa ranar da za ta zauna domin yanke hukuncin shari'ar ta Kano ba. Amma wasu gefe na jam'iyyar APC suna tunanin cewa mulkin zai bar hannun Abba Kabir Yusuf Gida Gida ya dawo hannun Gawuna. Kada ku manta, waɗannan labaran suna zo muku ne a Awa 24 Kannywood TV. Idan yau ne zuwan ka na farko, ka daure kai mana subscribing, kai mana sharing. Ga dai bidiyon yadda shi gwamnan na Kano ya ɗan yi tsokaci ga yadda aka so a masa mugu-mugu a lokacin zaɓen.
Domin ko ni da na je aka bani ballot papers, tsayawa na ina duba, shin ina jam'iyyarmu, ina logonmu, ina sunanmu? Babu sunanmu kwata-kwata, ba sunan jam'iyyarmu ta NNPP. Na duba shi kansa wato logo ɗin namu, sai aka yi shi wato a dushe-dushe ta yanda yake magoya bayanmu ba za su iya dangwalawa ba, sai kuma aka ɗauko wata jam'iyya.
A ɗayan gefen kuma, mabiya jam'iyyar APC na Kano suna ganin kamar rashin ta faɗi ce yasa wannan gwamnan na Kano ya hito ya waɗannan jawaban. Ganin cewa wai sun rasa hujjojin da za su gabatar ne a gaban kotu yasa ya hito ya waɗannan jawaban. Idan yau ne zuwanka na farko, ka daure ka mana subscribing, kai mana share a tashar mu ta Awa 24 Kannywood. Mun gode.